Abubuwan da ake yadawa a baki ba gaskiya ba ne. Ina tahowa daga Kano jiya, na saurari wani shugaban matasan Zamfara ya je haɗa wani fim. Fim ɗin da ya je haɗa, aka sa mai ankwa, ana dukansa, ana cewa kai ne kake jagorantar zanga-zanga, yana ci ka daina, sai an kashe ni, ni ko za ku kashe ni ba zan daina ba, kaza kaza, ya ringa surutu. Amma yau sai gashi an sako muryar wanda suka haɗa wannan fim ɗin da shi, Jafar Jafar ɗan jarida, a shafinsa na Facebook ya sako wannan ta yadda yake tattaunawa da ɗan uwan cewa akan wannan magana ƙarya ce, ba wanda ya masa haka, kawai ƙarya ce. So ake sai an tunzura talakawa. Wannan yanayin da ake ciki so ake ya ƙara lalacewa. Maƙiyanmu iya wannan bala'in da muke ciki ma bai ishe su ba, sai an ƙara da wani. Sannan an tunzura matasa, duk wanda ya magana su zage shi, duk wanda ya ce a'a abu a hankali sai su yadda. To dama ai malami abin da zai shine wa'azi. Makalla ashabu sabt, ashabu sabt suka zo suna yin su ranar Asabar. Da aka hana su, sai su zo ranar Asabar ko Juma'a su haƙa rami inda kifin zai shiga. Ran Lahadi sai su ɗauka ai dai ba su yi su ranar Asabar ba. Da wasu suna ga suna yin haka, Allah ya ce itatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yazbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. To wasu ga suna cewa a wannan fa dabara suke wa Allah, an hana su ranar Asabar sai ku haƙa rami ran Lahadi ku kwashe. To kaga wannan ai saba ma Allah ne. Sai wasu suka yi musu wa'azi, sai wasu suka taso suka ce lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adaban shadida. Kai ya kuke mutane wa'azi, in Allah ya zo ya halakar da su, in ya ga dama ya musu azaba, ku ƙyale su kawai. Masu wa'azin sai suka ce ma'diratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Muna yi musu wa'azi ne kawai dan mu ba wa Allah uzuri ya san mun faɗa, ba dan kuma ba, kuma dan abu na biyu kila su ji tsoron Allah su daina. Tabbas shugabannin Najeriya su ne kan uwar gami wajen mai da yanayi irin wannan. Gaskiyar magana su ne kan uwar gami, ba abin da suka daina a rayuwarsu. Amma talaka so yake ci abinci ba mai tsada ba ba ko yaya ne dan talaka so yake samu abinci ya ci, amma babu tausayi, babu tunanin halin da talaka suke ciki. An gaya musu a mumbari sun ƙiji, an gaya musu gaba da gaba sun ƙiji. Sannan ga makiya sun kewaye ƙasar suna so sai sun jefa ta a bala'i. Da haka sai suke amfani da yanayin da ake ciki suke tunzura matasanmu don ya zanto cewa a tayar da hargitsi da hautsini mu rasa zaman lafiya. Ya uwa, malamai suna da wata ka'ida. Wannan ka'ida ce dar'ul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Idan ga abu ya zo zai faru sai a duba akwai barna akwai cutarwa, akwai amfani akwai cutarwa. Zanga-zanga amfanin da ake mata shine kila za ta sa shugabanni su canja daga yanayin da ciki. Wannan shine da yawa matasa da kuke gani, wallahi ba wai suna yi ba ne dan kawai su ci mutunci ko dan su more. A'a, da yawa suna ganin cewa wannan hanyar ita kadai za a bi, ba su da wani gata sai wannan hanyar. Mafiya yawan matasa wannan shine dalilin su. Suna neman a cece su, a ceci iyayensu da ƙananan yara su ringa samun abinci da magani da abin da za su rayu da shi. Sun rasa. Malamai sun faɗa ba a yadda ba, an faɗa a social media ba a gyara ba, ga insecurity, ga rashin abinci. To da yawa daga cikin yara wannan dalilin ne yasa suke son su yi zanga-zanga. To kaga wannan shine amfanin da ake hangowa a tare da zanga-zanga. To amma kuma ta ɓangare guda akwai cutarwa. Wace irin cutarwa? Za a taɓa ɗan ba ruwanmu, mutumin da yake da ɗan jarin miliyan 1,500,000 a bakin titi, in an fito zanga-zanga sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za a iya zubar da jinin wanda bai jo bai gani ba. Makiya za su iya shigowa su mai da zanga-zangar wani iri, sannan kuma a ƙara cutar da mu a arewacin Najeriya, a haifar mana da rikici bayan wanda muke da shi, a haifar mana da insecurity bayan wanda muke ciki. To kaga ga amfani can, ga cutarwa. To wannan ka'idar ta malamai sai ce dar'ul mafasid, a tare barna, muqaddam shi ake gabatarwa ala jalbil masalih, akan jawo amfani. In dai ga wancan amfanin amma wannan barnar za ta zo, to sai a yi ƙoƙari a tare wannan barnar, a haƙura da wancan amfanin. Wannan ita ce ka'ida. Wannan shine abin da ya kamata. Wallahi tallahi ba wai ana cewa matasa kada su zanga-zanga wai kawai dan wani dalili ba. A'a, wancan abun ake tsoro.
Abin da ake tsoro shine kar waɗannan matasan su zo suna zanga-zanga su tsakani da Allah, ɓata gari su shigo, su zub da jini, su yi ƙone-ƙone, maƙiya daga waje su shigo. Wannan ɗan zaman lafiyan da muke da shi wanda Allah ya ba mu, dan shugabanni ba su ba mu nasu ba, wanda Allah ya ba mu shi ma ya zo a lalata mana shi. Don haka ake cewa su daina. Amma sai kaga suna cewa wai malamai wai sun je ne an ba su kuɗi, har wani fake alert ake sa wai 16 million. Dan Allah, wani malami ne zai je siyar da al'ummarsa? Wallahi ni da ya ganna tsaye a nan, na rantse da wallahi tallahi billahi ba wani mutum da ya kira ni ya ban naira ɗaya da zimmar cewa wai in zo in ce mutane kai su zanga-zanga. Idan kuma akwai wanda ya bani da zimmar in ce mutane kar su zanga-zanga, kada Allah ya biya bukatuna, kada Allah ya mun abin da nake so. Wannan abu muke hangowa, muke faɗa tsakaninmu da Allah. Wanda ya je yadda tsakaninsa da Allah, wanda bai yadda ba, na tabbatar in wani abu mara kyau ya biyo baya zai ce suwa da sun gaya mana. Da haka mu ji tsoron Allah. Wannan harshen mu daina yaɗa wato barna da fitina a cikin al'umma da shi. Waye zai kira kai ba kuɗi? Har fake alert an kawo an ba malamai wai 16 million. Dan Allah, me ya kawo guda ɗayar? Ina malafin a baka 15 ko a baka 20, amma 16, to me ya kawo ɗayar? Kuma har a ringa cewa wai Tinubu ne yake turawa. Yanzu gwamnati za ta ba kuɗi sai Tinubu ya ringa turawa daga account ɗinsa? Dan Allah, yanzu wannan zai yiwu? Sannan kuma wannan alert ɗin na gaske ne? Wallahi makiya sun san ba za su lalata mana arewa ba sai sun raba matasa da malamai, saboda matasa, malamai su suke nuna matasa halin da za a shiga. Waɗannan shugabannin, kamar yadda suka sa kowa a bala'i, mu ma sun samu. Kamar yadda suka sa kowa a musiba, mu ma sun samu. Wani ma da zai fito ya gaya ma meye a gidansa, zaka sha mamaki. Amma kururuwar shaidan ta sa mutane suna ganin kamar biyan malamai ake yi, kamar biyan malamai ake yi. Wannan muna faɗa ne saboda abin da muke hangowa. Libya ta yi, Sudan ta yi, ina ne an yi, amma duk ba a nasara ba, ga inda garin ya koma. Kalli yadda Kenya da ake buga misali da ita ta koma ta ƙone garinta, ga yadda suka zama. Wannan kawai shi ne. Wallahi da wata hanya, Allah ya jarrabe mu da shugabannin da ba su da kan gado, ba sa jin magana, ba sa jin kukan talakawa, babu ruwansu. Ba suna yin mulki ba ne don neman yardar Allah, suna yin mulki ne don su more, don su gwangwaje. Wannan shine dalilin da yasa suke yin mulki. Amma in ba dan haka ba, 'yan ƙasa sun ce ga abin da suke so, dukiyar nan tasu ce, to su shugabannin su ji tsoron Allah, su yi musu abin da ya dace mana, su ji tsoron Allah mana. Muna roƙon Allah ya zamar mana da yankin mu lafiya, ya zama mana da ƙasar mu lafiya. Manzala sai salama ce, manzala sai salama ya faɗa da Mu'az da ya ƙarshe, Annabi sai salama sai ya ce da Mu'az, bana baka labarin abin da ke mallaka wannan duka ba? Sai manzala ya ce, ga min ya ma'aikin Allah. Sai zaro harshe ce, kuffa alaika hada, ka kame wannan. Kun ga wannan harshen? Wallahi da yawa mutane gansu a wuta, harshen su ne kai su. Da yawa harshen su ne kai su. Mutum ya je ringa faɗar maganar ƙarya da zancen ƙarya a cika ma wato mizaninka da ƙarairayi, to daga nan ka je ka shiga wutar jahannam. Shi sa manzala sai salama yake cewa, alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa ma yazalu ar-rajul yasduqu yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Annabi sai salama ya ce, ina umarta ku da yin gaskiya. Gaskiya takan ja mutum zuwa ga aikata nagarta, nagarta takan kai mutum zuwa ga aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana yaɗa ƙarya, har sai an rubuta shi a gurin Allah a matsayin makari. Mutum ba zai gushe ba gurin Allah yana gaskiya, yana ba zai gushe ba yana gaskiya, yana kirdadan gaskiya, har sai an rubuta shi a gurin Allah mai gaskiya. Zala ce, ina umarta ku da gaskiya. Gaskiya tana kai mutum zuwa ga nagarta, nagarta tana kai mutum zuwa ga aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana ƙoƙarin yin gaskiya, har sai an rubuta shi a gurin Allah a matsayin mai gaskiya. In aka rubuta ka a matsayin mai gaskiya, to ana nufin kai dan aljanna ne. Dan ranar alkiyama za a ce, hada yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum lahum jannat. Yau ne ranar da masu gaskiya gaskiyar su za ta amfane su, aljanna ta tabbata a gare su. Manzo Allah ya ce, iyyakum wal kadhib, na hane ku da yin ƙarya, ina gargaɗin ku akan ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, domin ita ƙarya tana kai mutum zuwa ga aikata fajirci. Wa ma yazalu rajul Yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Na hana ku yin ƙarya saboda ƙarya tana kai mutum zuwa ga aikata fajirci. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, shi kuma fajirci yana shiryawa ne zuwa ga wuta. Wa ma yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhib, mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana kirdadon ƙarya, yana ƙoƙarin yin ƙarya, hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, har sai an rubuta shi mugun maƙaryaci a gurin Allah. Ana rubuta ka mugun maƙaryaci, ka san kai dan wutar jahannama ne, Allah ya tsare mu. Ya ƴan uwa, da manzo Allah sallama ya ce da Mu'az, kame harshenka. Sai ya ce, ya ma'aikin Allah, yar maganar da muke sai a samu a wuta akan ta. Manzo Allah ya ce, to ka taba sanin shin akwai abin da yake buga mutum a fuskarsa a wutar jahannama ko akan zozan hancinsa a cikin wutar jahannama sama da abin da harshensa yake girbe masa? Ma'ana da yawa daga cikin mutane da ganin su a wuta, harshen su ne yake girban musu. Ya'yan iya mu kiyaye harshen mu, harshen mu da karatun Qur'ani sai zikiri sai maganar da ta zama ya halatta a faɗe ta. Mu kiyaye faɗar maganganu, kar mu je lahira buga an fito mana da littafin mu ce mali hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa asaha. Wannan wani irin littafi ne da ƙananan laifi da manya duk sai da ya kididdige mana. Allah ya ce wa wajadu ma'amilu hadira, sun ga sun samu abin da suka aikata a halarci a ranar alkiyama. Wala yazlimu rabbuka ahada, da dai Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba. Ya ƴan uwa, rayuwar nan tafiya take, rayuwar nan tafiya take. Wai wani ya ce man lam yamut abtatan yamut harama lil maut ka'sun wal mar'u za'iquha. In ma baka mutu kana matashi ba, to in ka tsufa za ka mutu. Ita mutuwa wani kofi ne da ɗan adam dole sai ya ɗanɗana, dole ne kawai ka san sai ka mutu. Wai wani ya ce yasurul mar'u ma dhahaba layali wa kana dhahabuhunna lahu dhahaba. Ɗan adam fa murna yake an yi gari an ya waye, yana murna yau juma'a, bai san a cikin kwanakinsa an janye sati ɗaya ba daga wancan juma'ar. Ɗan adam yana murna an yi gari ya waye, kuma wannan yin gari ya waye shine tafiyarsa lahira. Ran da kwanan sai zo na ƙarshe sai ya mutu, ko da rashin lafiya ko babu. To da haka abin da ya kamace mu ƴan uwa shine al-istidadu lil maut qabla al maut, tattalin mutuwa kafin mutuwa ta zo. Mutuwan nan tabu na ciki, tabu wanda aka haifa yau, tafi mai wata 1, tafi mai wata 6, tafi mai shekara 10, tafi mai shekara 20, tafi sa'anka, duk ta kashe su. Amma kai Allah ya ma jinkiri don ka ƙara ayyukan alkhairi, Allah ya ma jinkiri don ka tuba daga zunubanka, Allah ya ma jinkiri don ka gyara al'amuranka ka je gurin salami lafiya. To yanzu me ya kamata mu gyara? Shine mu gyara rayuwarmu, imaninmu, mu gyara alaƙarmu da Ubangiji, mu gyara alaƙarmu da al'umma. Daga ƙarshe, huɗubanmu tana yin nasiha ga shugabanninmu. Tabbas ƙasanmu akwai damuwa a ciki, ƙasan nan akwai damuwa a ciki, akwai yunwa, akwai talauci, akwai wato rashin tsaro. Ba ko ina ɗan adam yake iya zuwa ba, kuma ba wanda Allah zai tambaya akan wannan sai ku. Ku ne kuka ba waɗannan matasan ma dama sai ganin cewa ba su da wata madama sai zanga-zanga. Kuma idan ka duba to wace mafitar gare ta? Ba wannan Najeriya bai da wata manufa, saboda shugabanni ba sa jin kiraye-kiraye. Amma dai su matasa muna ba su haƙuri, mu ce mu siya haƙuri da zanga-zanga, ba don komai ba sai dan abin da muke tsoron zai iya biyowa baya. Amma su kuma shugabanni su buɗe ƙofofi da za a samu sauƙi, da za a samu yanayi har hankalin mutane 'yan Najeriya ya kwanta. Kar wannan ya zama hanya ta rushewar ƙasarmu, kar wannan ya zama hanya ta lalacewar ƙasarmu. Idan al'amari ya zama haka, wallahi shugabanninmu ba za su tsira ba a gurin Allah, domin su ne Ummul aba'isin wannan abubuwa, su ne kan uwar gami. Amma tare da wannan ba za mu gushe ba, muna cewa matasa su yi haƙuri saboda matsalolin da suke cikin wannan harka. Muna ce musu yi haƙuri saboda damuwar da take cikin wannan abubuwa. Kar mu je ɗan abin da muke samu ya zanto cewa mun raina shi, kan mu je ɗan abin da muke samu ya zama mun rasa shi. Allahumma izal islam wal muslimin wa zilla shirka wal mushrikin wa dammir adaka ada ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awdanina wa asli a'immatina wulata umurina waj'al wilayatina fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها.
اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه محمد النبي صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إذا قضيت لنا قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم.